Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Nibras, wanda marubuciya Maryam Jital ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda rufe idanunta ta yi tana hango yadda ta gansu da Mami. Zafi ta ji a ƙirjinta duk da bata san meye hakan ba. Idanunta ta buɗe ta watsa su a kan Nibras ta ce, "Me ka yi ne ya Nibras? Don Allah little, ban son ki hukunta ni da miskilancinkin nan. Na san kin fahimci me nake nufi, please." Wani haɗaɗɗen murmushi ta masa, ta zame hannunta daga cikin nashi, ta tsare shi da ido ta ce, "Ni ban fahimci komai ba. Ban san me kake magana a kai ba. Amma ɗazun kin gan ni da Mami ko? Shi ne na ce kar ki damu da hakan, mun saba sosai da Mami. Ta saba da samun kulawa irin haka daga gare ni. Amma yanzu ki yi haƙuri, ba zan sake ba. Zan kiyaye gaba, kin ji? Ok, ita ma matarka ce kenan." Murmushin fuskarsa ya faɗaɗa yana bin fuskarta da kallo. Mamakin Mimi yake yi sosai yadda take maganganunta cike da hikima. Ya sani sarai magana ta faɗa masa cikin hikima. ‘Yar gaban tsofi kenan. Manyance wurinsu kamar iyayen mata. ‘Yar uwata ce kawai Mami. Ni ai duk duniya ba ni da matar da ta wuce ki, ke kaɗai ɗinki. Ta faɗa tana kallon sa, hannunsa ta kamo ta miƙe tsaye. Bai mata gardama ba, shi ma ya miƙe tsaye. "Kiran sallar isha'i ake yi, ka tafi masallaci kar ka rasa jam'i." Janyo ta ya ta afko jikin shi, ya rungume ta tsam ya ce, "To kin yi haƙurin my kadi? Ni fa baka min laifi ba. Ka tafi sallah na ce ya Nibras." Fuskarta ya ɗago yana murmushi ya ce, "Astagfirullah, to na tuba. Na tuba ga wanda na masa laifin, amma ina son na yi sunna kafin zuwa masallacin." "Wani sunna kenan?" "Yanzun kuwa za ki gani." Yana gama faɗin hakan ya haɗa bakinsa da nata. Wurin cin abincin dare Mimi suka haɗu da Mami, kallon juna suka yi tsawon lokaci. Yanayin fuskar Mimi kawai ta sa Mami ta sha jinin jikinta. Murmushi ta sakar wa Mami ta ce, "Anty Mami, ya gajiyar hanya? Hope kin iso lafiya." Irin jan ajin nan Mami ta yi kafin ta ce, "Hanya alhamdulillah ‘yan mata. Ban san ki ba, sorry." Caraf Nibras ya cafe ya ce, "Mrs Nibras ce wannan da kanta." Nibras Mami ta kalla tana yatsuna fuska ta ce, "Wane Nibras ɗin? Ba dai kai ba ko?" "Ni mana sweet Mami, me kika gani?" Wani firgitaccen kallo ta wa Nibras sannan ta dawo da kallon nata kan Mimi. Tana mata wani irin kallon rainin hankali tare da nuna ta da yatsa ta ce, "Kana nufin wannan jaririyar yarinyar matarka? How comes? Ban fahimta ba." Kallon fuskarta yake yana murmushi sannan ya maida hankalinsa kan Mimi da take cin abincinta ko kallon su ba ta yi. Za ki iya rantsewa ba ta jin me suke cewa, tsabar maskilanci. Mom da take jin hirar tasu ne ta ce, "Mami, kina nufin ba ki san Nibras ya yi aure ba? Ai kuwa na faɗa wa mominki da Uncle Abdulgani, ke ma ban faɗa miki ba ne, na ɗauka mutumin naki zai faɗa miki." Waro ido Mami ta yi cike da firgicin jin furucin Mom ta ce, "What? Mom, kina nufin Bros Nib ya yi aure?" "Aure dai Mom? Wane irin aure ne Bros Nib zai yi baya ma?" Kasa ƙarasa maganar ta yi, ta ja kujerarta baya ta tashi ta yi cikin gida da gudu. Don kuka ne mai ƙarfi ya taho mata, ta riga da ta saka Nibras a ranta. Son shi take yi sosai da dukkan zuciyarta, bata taɓa tsammanin Nibras zai so wata ba balle ya aure ta. Amma don wulaƙanci da son tozarta mutum, ya rasa wacce zai aura sai wannan tatsitsiyar yarinyar kucaka wacce a haihuwar dabbobi ta haife ta. Ya ma za a yi ya ce bai fahimci tana son shi ba, bayan abubuwan da yake nuna mata na kulawa da tarairaya? Ta sakankance a kan cewa shi ma yana son ta. Nibras da Mom duk binta suka yi da kallo, kowa da abin da yake saƙawa cikin zuciyarsa. A ɓangaren Mom cewa take, "Na san za a yi haka.
Tuntuni na gano ba shaƙuwa ce kaɗai a tsakaninku da Nibras ba. Akwai ɓoyayyiyar soyayya a bayan shaƙuwar taku. Kuma ina da tabbacin hakan ne ya sa mominki ta ƙi sanar da ke auren Nibras gudun tashin hankalinki. Lallai akwai rikici a gidan nan, ban san yadda zan yi da wannan al'amari ba. Allah ka kawo sauƙi da salama. Ka kaɗe fitinar da za ta taso. Nibras kuwa zuciyar shi ce take son nazarto masa dalilin Mami na wannan fushi. Haka kawai daga ya ce matarsa ce sai ta yi wannan fushin. Amma kuma dole ne ya je ya binciko ta ya ji meye dalilinta na wannan fushin. Ko ba wannan ba ma, ba zai iya barin sweet mami ɗinsa cikin damuwa ba don yana jin santa da ƙaunarta har cikin jinin jikinsa. Yana kammala tunanin ya tashi ya bi bayanta da sauri. Mimi ta ɗauke kanta har yanzu ba ta nuna ta san me yake faruwa a gurin ba. Lokacin da Nibras ya bi Mami ma haka ta yi kamar ba ta san ya tashi daga gurin ba. Mami tana shiga ɗakin Mom ta faɗa a gadonta ta fashe da matsanancin kuka ba ji ba gani. Kamar wacce aka mata shegen duka. Ƙofar ɗakin Nibras ya turo a hankali ya tsaya yana kallon yadda take shirgar kuka. Har cikin zuciyarsa yake jin kukan nata. Da ƙarfi ya rintse ido tsawon lokaci yana sauraron kukan, ji ya yi ba zai iya jurewa ba. Da sauri ya ƙarasa gefen gadon ya zauna ya fara magana cike da damuwa. "Sweet mami, wai meye haka ne? Me aka miki da za ki zo ki kwanta kina wannan kukan? Kin san sarai kukan naki zai ɗaga min hankali. Haka mom idan ta ji kina kukan nan za ki ɗaga mata hankali, ki daure ki tashi ki bar kukan nan. Ki faɗa min matsalarki, insha Allahu zan miki maganinta. Ko mene ne, kin ji my lovely mami, please." A masife mami ta tashi har ta tsorata Nibras sai da ya matsa gefe, gani ya kamar za ta rufe shi da duka. "Ka rabu da ni Nib, ka tashi ka ban guri, ba na son ganin ka, ka riga ka cuce ni, ka yi min illa. Ka nakasa ni, me kake tunanin za ka faɗa min yanzun na yarda? Ko ya sanyaya min zuciya? Ka tashi ka fita kawai na ce, wallahi ka cuce ni Nib, ban san yaya zan yi ba yanzu. Na shiga uku ni mami." Ƙwalalo ido Nibras ya yana kallon ta, ba ƙaramin girgiza shi maganganun mami suka yi ba, a iya tunaninsa ya san kyautatawa ce a tsakaninsa da mami. To amma yaushe duk abubuwan da ta lissafo ɗin suka faru? Shi gani yake ma kamar hauka ta yi, duk ta birkita kitson zaren da ke kanta tsabar masifa. Hannunta ya riƙo da ƙarfi yana jijjiga ta, da ƙarfi ya fara magana, "Ki dawo hankalinki mami. Me na miki da har kike tunanin na illata miki rayuwa? Waɗansu irin kalamai kike faɗi masu muni haka? Ko kin manta ni ne Nibras ɗinki, ɗan uwanki mai ƙaunarki, mai ƙaunarki, mai gudun ɓacin ranki? To ta yaya aka yi na zama macuci a gare ki? Ki min bayani mami." Sake fashewa da kuka mami ta yi, ta kwanto jikin Nibras tana ta shashsheƙa. Cikin tashin hankali Nibras ya rungumo ta. Ya fara mata magana a hankali. "Please mami, kina so ki ƙure juriyata, kar ki karya min zuciya, ki yi haƙuri ki faɗa min. Me na miki? Ki tausaya wa Bros Nib ɗinki." Ɗago fuskarta ta yi tana kallon sa, hawaye na gangara daga idanunta. "Bros Nib, kana so ka ce min ba ka san ina son ka ba? Kana so ka ce min duk abubuwan da kake nuna min ba soyayya ba ce? Kana so ka ce min zuciyata ce kaɗai take haukanta? Me yasa ka min haka Nib? Me yasa za ka auri wata mace bayan ka yi illa wa zuciyata? Ka yi dashe mai wuyar cirewa daga cikinta. Yaya kake son in yi da rayuwata? Ka faɗa min yaya zan yi da zuciyata?" Gaba ɗaya Nibras ya gama firgicewa, zufa ce take keto masa ta ko'ina daga sassan jikinsa. Bai taɓa tsammani zai ji waɗannan kalaman daga bakin Mami ba. Bai ɗauka za ta ɗauki kulawar da yake ba ta a matsayin soyayya ba. Ya ɗauka za ta fahimci shaƙuwa ce kawai a tsakaninsu. Bai taɓa kallon Mami da wata manufa ta soyayya ba, bai taɓa jin son ta da aure ya ɗarsu a zuciyar shi ba. Duk soyayyar da yake nuna mata ta jini ce zalla ba sirki. Ko ba haka ba ma, ɗan uwanta Zayyad da yake son ta fa, wanda har an musu alƙawarin auren zumunci, yaya za ta yi da shi bayan ta san abokin shi ne sosai da suke abota tun tafiyar shi jami'a? Yaya za ta bari son shi ya kama ta? Me yasa ta yi wannan sakacin? Duk abubuwan da suke jujjuyawa kenan a kwanyar shi tare da bugawar zuciyar shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da ƙyar ya samu ya motsa bakinsa ya fara magana cikin damuwa da tashin hankali. "Mami, yaya za ki min haka?
Ya za ki saka zuciyarki a damuwar da za ta iya illata ta? Yaya za ki yaudari zuciyarki da soyayyata bayan kin san ke ɗin alƙawarin wani ce? Me ya sa kika yi haka? Me ya sa? Yaya za ki yi da Zayyad? Yaya aka yi kika manta alƙawarin da yake tsakaninku? Shi ma fa ɗan uwanki ne, jininki. Me ya sa kike son ki kunno da fitina cikinmu? Me ya sa? Wallahi ba na son Zayyad. Ba na ƙaunar shi, ba zan iya auren shi ba. Ni kai nake so, zuciyata kai take muradi. Ka raini zuciyata da soyayyarka, Bros Nib. Ba zan iya auren wani ɗa namiji ba idan ba kai ba har abada. Da kai na saba kuma da kai zan rayu. Please ki saurare ni, Mami. Ya kamata ki yi ƙoƙarin dawowa cikin hankalinki. Zayyad ɗan uwanki ne kamar yadda nake ɗan uwanki. Ina da tabbacin yana miki ƙaunar da duk duniya babu wanda za ki aura ya ba ki kulawa da soyayya kamar shi. Ya so ki tun ranar da aka haife ki har zuwa yau yana son ki da ƙaunar ki. Idan kin yi tunani, babu wata soyayya da za ta fi wannan, Mami. A masife ta harzuƙo jin ya ce duk duniya ba za ta sami mai son ta kamar Zayyad ba. Ka fito fili ka ce ba ka so na kawai, Bros Nib. Ka bar biye-biye, to ni kai nake so, wallahi ni kai nake so. Zuciyata makauniya ce a kan son ka, kwata-kwata ba ta jin kira, ta yi nisa cikin ƙaunarka. Me kake so na faɗa maka ka fahimta ne? Tana magana tana watsa hannu kamar za ta mare shi, tana yi kuma tana kuka. Amma Mami, ya za ki yi da mahaifinki? Kina so ki ce ba za ki masa biyayya ba bayan ni na yi wa nawa iyayen biyayya na auri wacce suka zaɓa min a matsayin mata? Duk da ƙarancin shekarunta, na amince da ita kuma nake renonta da kaina tare da ba ta kulawa a matsayinta ta ‘yar uwata kuma matata. Duk don na yi wa iyayena biyayya. Da mamaki take kallonsa ta ce, kana nufin yarinyar can ƙanwarka ce kuma iyayenka ne suka aura maka ita? Mom ce ta turo ƙofar tana cewa, tabbas Khadija zaɓin iyayen Nibras ce, daga can Kanya aka aura masa ita. Kamar yadda kike nuna ba za ki iya biyayya akan aurenku da Zayyad ba, shi ma haka ya so ya yi, amma a matsayina na mahaifiyar shi, na yi da gaske na nuna masa illar abin da yake son aikatawa. Da taimakon Allah ya miƙa wuya wa auren, don haka ke ma a matsayina na mahaifiya a gare ki, ina umartar ki kar na kuskura na sake jin wata magana da ta shafi soyayya a tsakaninki da Nibras. Dole ki yi biyayya idan kina son yin albarka. Girgiza kai ta fara sannan ta ce, Mom, ba zan iya ba. Zuciyata bugawa za ta yi, ku taimaka min Mom, ku dakatar da aurena da Zayyad, please Mom. Zama Mom ta yi a bakin gadon ta riƙo hannunta. Za ki iya, Mami. Tun farko abin da na guje muku kenan, nake ta taka muku birki kan irin shaƙuwar da kuka bari ta shiga tsakaninku. Har kuke ta ganin laifina, tun can hakan nake guje muku. Afkawarku tarkon makauniyar soyayya da ba ta da amfani saboda tun baki san ke wace ce ba aka ba da ke wa Zayyad. Ta yaya rana tsaka za ki ɓullo da maganar Nibras kina tunanin za ki samu goyon baya? Idan har kina son nisantar soyayyar Nibras, dole sai kin nisanci abubuwan da suka ja muku shaƙuwar tun farko. Idan kika yi haka ina mai tabbatar miki za ki samu sauƙi a zuciyarki, kuma ki dage da addu'a. Ni ma zan taya ki. Ta yaya zan iya hakan, Mom? Ta yaya zan iya nisanta kaina da ƙaunar Bros Nib? Na shiga uku na. Tana magana tana kuka, Nibras da ya zuba wa Mami ido ganin yadda lokaci guda ta firgice. A kan so, ashe haka sharrin so yake? Yanzu shi ma idan Little ɗinsa ta juya masa baya, halin da zai shiga kenan. Zuciyarsa ce ta yi wata irin bugawa. Cikin tausasa murya Mom ta zauna ta yi ta lallashin Mami da kalamai na sanyaya zuciya da abubuwan da za ta yi ta samun sanyi a zuciyarta. Da ƙyar ta furta wa Mom za ta yi ƙoƙarin cire son Nibras a zuciyarta, amma ta roƙi Mom ta mata uzuri zuwa wani lokacin. Don sai ta yi fama da zuciyarta tukunna, sai dai cikin zuciyarta ba hakan abin yake ba. Ta ƙudiri cikin kwanakin da za ta yi sai ta san yadda ta yi Nibras ma ya kamu da mahaukacin sonta. Idan suka yi su biyu, ai dole a duba lamarinsu, a cewarta. Ita kuwa Mom zuciya ɗaya ta amince da maganganun Mami tare da sa mata albarka. Ta kuma tabbatar mata idan ta yi biyayya wa iyayenta za ta yi alfahari da auren Zayyad. Sai ta fi kowa farin ciki da haɗin da aka musu. To mu je zuwa dai. Wai mara sense ya hau kura. Jiki a mace Nibras ya bar ɗakin Mom, duk ya bi ya ɗaga hankalin shi.
A kan halin da Mami take ciki. Ya ƙudura a ransa zai yi ta saka ta cikin addu'o'insa a kowace sallah. Sai dai ba ya jin ko an yarje wa Mami aurensa zai aure ta. Domin ba zai iya haɗa sonta da son Mimi ba. Kowacce da irin son da yake mata, idan ya haɗa su duka zai cutar da ita Mami. Domin bai yi alƙawarin zai iya ɓoye son Mimi gaban kowaye ba. Saboda soyayyar ta masa mugun kamu da dabaibayin da ba zai iya warware. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.